To bayan an halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam da wannan ƙasar, wanda yake ya saba ma abin da malaman evolution ke tafiya a kai ko? Na cewa mutum daga biri yake. Birin ma fa ba haka aka halicce shi ba, sun ce shi ma daga wata halitta ya fito. Ita ma wannan halittar daga wata halitta ta fito. Ita ma wannan daga wata halitta ta fito, har aka koma zuwa ga wani filament, wata 'yar halitta ƙarama wadda take zaune cikin ruwa, ita ce wai asalin halittun duniya gaba ɗaya. Don haka da mutum da biri da doki da jaki da kare da zaki da giwa da ɓera ma gashi nan da kadangare da maciji, wadda uwa ɗaya uba ɗaya ake. Asali duk abu guda ya haife mu, muka yi ta bambanta saboda abin da suke kira evolution. Wanda wannan evolution ɗin mafi yawa sun yi ɗauko theories of evolution ne daga 18th to 19th century. Waɗannan lokutan sannan ne suka fi mai da hankali ga harkar evolution. Kuma wannan lokacin sun karanta a cikin Bible cewa addinin Musulunci zai yi ƙarfi nan zuwa gaba. Sannan malamansu masu lissafi sun yi lissafi na halayya ta zamantakewar ɗan adam cewa nan gaba Musulunci zai yi ƙarfi. Sannan gashi lokacin manya-manyan shugabannin Kirista sun hana science ya ci gaba. Don haka sai suka fito da wasu society waɗanda suke atheist, ba su da addini, suna promoting rashin addini, suna sa cikin science, har sai sun raba science da addini ga baki ɗaya. Lokacin ne aka samu su Jean Baptiste Lamarck, su Erasmus Darwin, su Charles Darwin, su Alfred Russel Wallace. Aka samu ga sunan suka fito, kowannensu ya zo da nashi theory na evolution, wanda daga ƙarshe suka ɗauki Darwin's theory of natural selection, suka gaskata cewa ba Allah ya halitta ba. Har aka samu wani takadari cikinsu ya ce God have no contribution in the creation of life, wai Allah bai ba da wani contribution wajen halittar rayuwa. Yanzu haka da damansu suna nan suna ta fafutukar babu Allah, duniya kawai ta zo ne babu wanda ya halicce ta. Wanda a littafi na kusan chapter guda na yi ina tattauna wannan gefen, sai da na ɗauko tun daga asalin halittar sammai da ƙasa, kuma scientifically abinda suke kira Big Bang Theory, sai da na ɗauko tun daga moment of Big Bang, na ɗauko theory of steady state, wanda asalin theories ne na tun da dai babu Allah, to ita duniya wa halicce ta? Suka ce ita haka nan take kullum. To Big Bang Theory ya ce tana da farko, kuma scientific society na duniya sun yarda da Big Bang Theory. Tun da ko tana da farko, dole zan halitta ta aka yi. Wa ya halicce ta? Akwai wani vice chancellor na Cambridge University London, shi ma da aka matse mishi tambaya aka kai shi har nan, wa ya halicce ta, yana ba da amsa, to yana ba da amsa har ya koma ya tagumi ya yi haka, ba ansa. Daga ƙarshe suka ce a'a, ai ilimin su na bai kai ga ansar ba har yanzu. Aka ce to ku daina yi mutane alfahari da bugun gaba, ku bari sai ran da ilimin ku ya zo da ansar. Amma dai yanzu ku yi conceding defeat cewa ba ku da gaskiya. To shi kan mai hankali idan ya dubi sammai, ya dubi ƙasa, ya dubi halittun da ke cikinsu, ya san ba su halittar kansu. Har yau sun kasa gwada muna ko kusa wadda ta halicci kanta. Wani daga cikin masu cewa komi shi ke halittar kanshi, aka zo tattaunawa da shi, Shine mai tattaunawa ya ce kai shi ma ya gano cewa komi shi ya halicci kai shi. Sai dariya ya ji daɗi. Ya ce dalili ko? Ya ce na taɓa wucewa wata rana sai na tarar da wani gari. Wannan garin ga manyan gidaje an tsara su kwatas-kwatas. Waɗannan estate ɗin za ka same su gidaje ne masu hawa uku uku, waɗannan masu biyu biyu, waɗannan masu guda guda, duk da fenti ga su an iri ɗaya ɗai. Ga manyan-manyan tituna, ga flyover flyover, ga ma'aikatan nan gwamnati, ga komi, ga stadium can, nan kuma ga gidan gwamnati, nan kuma ga wurin shaƙatawa, can kuma ga tashar mota, can kuma ga tashar jirgin sama, can kuma ga tashar ba da wutar lantarki, can kuma ga komi. Ya ce garin babu kowa ciki, ashe garin shi ya kai ne. Ya ce ashe jiran ɗaya garin ya kai mutane su gano shi su zo su shiga su zauna. Sai kalle shi ce it is impossible, bai yiwa. Ya ce to bai yiwa ya hali wannan garin shi kwara ɗaya gari ɗaya ya halicci kai ne, kaka dibin tsarin da ke cikin sama da ƙasa kace su sun ka halicci kansu. Ya ce ka dibi complex structure ta sama, ka dibi yadda aka tsara sama. Akwai tsari ɗaya wanda da za a canja shi da abin da yake ɗan daƙiƙa haka, da duniya ta rikice, abin da ke cikinta ya lalace, rayuwa ta zama ba ta yiwa cikin duniya. Ya ce amma komina na sai da aka yi calculation ɗine sannan aka aza shi. Sama mataki-mataki ce, kowane mataki sai da aka yi calculation aka tsara shi. Rana da za ka jaye ta daga inda take ka ƙara matsa ta da kilomita 1, da duniya ta lalace. Da za ka yi kusa da ita da kilomita 1 kuma da duniya ba ta zamnuwa. Wata da za ka ƙara mai nisan rabin kilomita, da duniya ba ta zaunuwa. Da za ka mace shi da duniya, da ba ta zaunuwa. Ruwan teku da kaga suna malala suna da alaƙa da wata da yake sama. Da za ka matsa wata, da ruwan teku su ma matsawa za su yi, da sun yi ambaliya sun yi cikin mutane, sun game mutane. Don haka akwai wani remote control na tekuna yana can cikin wata. Ga tsare-tsare nan da kake gani, oxygen wannan da muke shaƙe, da za a rage yawa ne da daƙiƙa ɗaya da mun mutu, da za a ƙaro mai yawa daƙiƙa ɗaya da mun mutu. Sannan ga duniyoyi nan da Allah ya halitta ba su da iyaka. Cikin solar system ɗin mu kuro akwai duniya takwas. Ko da ke ga elementary geography naku ana cewa tara, amma bincike na zamani ya gano takwas ne, ba ma tara ba ne. Ga duwar watsuna a cikin sama, gudu suke, ba su bugun juna. Kadiba ka ganin duniya, ɗan traffic ake sawa ko? Ga traffic light, ga kome ga kome, amma kullum cikin accident ake. Kuma dibi speed ɗin da muke gudu da shi. To abubuwan da ke cikin sama suna gudu da speed wanda babu bullet da ke iya wannan gudun. LR bullet bai iya gudu da wannan speed. Speed ɗin ya fi ƙarfin wannan bullet ɗin. Amma kuma gudu suke, amma ba su karo da juna. Ina nasu ɗan traffic yake? Ina traffic light take? Remote control nasu gabaki ɗaya na ga hannun Allah. Don haka su gane cewa akwai Allah. Allah shi ya halittu, shi ya yi komi, shi ya yi sama, shi ya yi ƙasa. Complex structure ta universe ta nuna baiwa a ce wannan universe tamu ita ta yi kanta, dole akwai wanda ya yi ta kuma yake kula da ita. Sannan in ka koma theories na multiverse, su ma suna nuna ai duniyan ma ba ɗaya bace, wannan alam ɗin yawa ke gare su. Sannan wannan alam ɗin namu akwai inda in ka hasko rana, hasken rana in ya bugo gabanin ya kai sai ya shekara tafi shekara miliyan guda na tafiya bai kai ba.
Haske ma da kake gani yanzu, in an kunno wutar lantarki da America cikin sakan ɗaya ta kawo Sakkwato ko? To akwai inda in za ka kunna wutar lantarki, kila a ce kunna muna janareto, in ka kunna janareto nan, wutan za ta yi ta kashin gudu, gabanin ta isa wannan gurin tana iya shekara miliyan 10 ko shekara miliyan 20. To da bangon universe zuwa bangon universe za ta fi shekara tiriliyan tana gudu ba ta kai ba. Kuma duniyoyi na da abubuwa daban-daban suke ta kara kai na suna gudu ciki. Duniyar mu ma da abin da ke cikinta haka yake cikin universe. Girman duniyar mu kamar ka ɗauki ƙwayar gero ka aje ta cikin wannan duniyar tamu, ka kwatanta girman ƙwayar gero da girman duniyar mu. To universe inda aka Allah kuma yawa ke gare su, shi kaɗai ya san yawansu. To wannan ƙwayar geron ita ce aka kasa kashi 100, aka fitar da kashi 21, aka ce nan ne land. Kashi 79 aka ce ruwa ne. Kashi 21 ɗin nan na ƙwayar gero da aka kasa ƙwayar gero kashi 21, nan ne aka ba 'yan adam gurin zama, nan ne aka dazuzzuka, su giwa, su zaki, su ma suna da inda suka nasu mulki ko? To wannan kashi 21 ɗin shi ne aka kasa gida bakwai, aka ce to nan shine Afirka, nan shine Asia, nan shine Europe, nan shine Australia, nan shine North America, nan shine South America, nan shine Antarctica. Aka kasa gida bakwai, aka fidda wannan kashin bakwan da aka wa 21 ɗin nan. Aka ɗauki misali Afirka, aka kasa wannan kashin shi kuma kashi 52, aka ce nan shine Najeriya. Najeriya ma aka kasa ta kashi 27, aka ce nan ita ce jihar Sokoto. Jihar Sokoto ɗin nan, nan ne shi ma aka kakkasa, aka fidda inda ruwa suke, aka fidda dazuzzuka, aka fitar da gari. Dazuzzuka sun fi gari yawa. To aka ce to nan shine Sokoto South, nan shine Sokoto North, nan shine gidan wa, nan shine gidan wa. Har ka samu iko kana bunƙasa, kana ganin cewa ka cika katun batsa ka isa, baka dibi malakutu samawati wal ardi ba. So ka kalli wannan. To mu dai musulmi mun san Allah shi ya halitta. Halitta ba ta yin kanta. Duka wannan yana cikin littafi, duka na rubuta su, na fitar da waɗannan abubuwan waɗanda za ka diba ka gano yadda duniyan take. Ƙabila nawa ke cikin duniya? Ƙabilar ɗan adam mutum nawa ke zaune duniya ma? Sannan mutanen nan yanki yanki, in ka kasa Afirka guda nawa ne, mutum nawa ke cikin Afirka? Har ka kawo ga ƙasarka ta Najeriya, mutum nawa ne ke zaune ciki? Ƙabilar nawa ce ke zaune ciki? Yau in an baka riƙon ƙabilun Najeriya, an baka aiki ko? Sai su yi tema bore, su ne maka yaji, ana ta ƙabilanci, ana ta faɗa, mu ai marginalizing ɗinmu, mu an yi menene, mu ai menene. Ga Allah riƙe da sammai da ƙasai ga baki ɗaya, kuma su ne mai ɗa'a dole. Don haka ɗan adam bai da wani wayo, bai da wata dubara illa ya sallama zuwa ga Allah. To amma Iblis shine magana, shine matsala, bai bari. To a nan lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam, ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wanda shine asalin 'yan adam ko? Sai ya ce ma mala'iku, ku zo ku yi sujuda zuwa gare shi. Fasajadu li Adama. Su mala'iku halitta ce ba irin ta ɗan adam ba. Ɗan adam yana da dama guda biyu wanda mala'iki bai da. Wa hadainahu najdaini. Shi ɗan adam, mutum da aljani, Allah ya baka zaɓi biyu, ga mai kyau ga mara kyau, kana da dama ka zaɓi wanda ka ga dama. Shi ko mala'iki Bai da wannan zaɓin. Sadda Allah ya rabon wannan zaɓin, mala'iku ba su yadda sun ka ɗauki wannan amanar ba. Kowa cewa ya bai iyawa. Mu ya Adamu muka ga muna iyawa. Don haka mala'iku su da Allah ya ba su umarni ba su iya saba ma wannan umarnin. Rana ba ta iya saba ma Allah, duk girman rana ta fi duniyar mu girma linkin ba linkin. Rana ta fi duniyar mu girma linkin ba linkin. Yadda baka da shakka na cewa duniya ta fi Sokoto South girma. Ko akwai mai shakka cewa Sokoto South ta kai girman duniya? Akwai mai ganin haka? To yadda baka da shakkar duniyar mu ta fi Sokoto South girma, to haka ma babu shakka rana ta fi duniya girma. Da za ka riƙa ɗaukar duniyar mu kana tsatsaga a cikin rana, baka san ko guda nawa za ka jefa a cikin rana ba. In ka ce za ka yi unhan da volume, to duniyar mu guda kila sai ka zuba miliyan cikin rana sannan suka girma rana. In ka ce za ka yi amfani da mass, to nan ne ma duniyar muke iya challenging, za ka ɗauki duniya guda 109 ka jefa cikin rana. To haka sauran halittu. Don haka Allah ya ce ku yi sujuda, mala'iku suka yi sujuda. To amma Iblis aljani ne, Allah ce kana min aljinn, ya zamo cikin aljannu. Fa fasaka an amr rabbihi, sai fasikanci ya ƙida'a ga umarnin Ubangiji ne. Mala'iku ga baki ɗaya suka faɗi suka yi sujuda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari game da mala'iku da dama. Akwai mala'ikun da ma annabi bai taɓa sanin da su, duk da mala'ika Jibrilu bai san ma da Allah ya halicce su ba. Sai lokacin Isra'i an je saman sama ta bakwai, sa'an nan ne ma wani mala'iki ke fitowa, wanda annabi ya tambayi mala'ika Jibril ya ce wallahi ni wa ban taɓa sanin wannan mala'ikin ba, ban ma da labari ne sai yau. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Babu wanda ya san adadin sojojin Allah, mala'ikun shi, in ba shi ba. Don haka gabaki ɗaya suka yi sujuda. Sun yi sujuda ga annabi Adam. Bi amri man? Bi amri Allah. Sun yi, Allah ya ba su umarni ya ce su yi ko? Don haka suka yi ma annabi Adam sujuda ga baki ɗayansu. Illa Iblis. Ga mala'iku nan sun fi mutanen da ke cikin duniya yawa linkin ba linkin. Yanzu ko mutum biliyan 7.5 ke duniya ko? To ko mala'ikun da ɗaya ake sawa dama da haunin ɗan adam su tsaya. In mu biliyan 7.5 na kenan, waɗannan mala'ikun su biliyan 15 ne. Sun lunka mu biyu ko su ɗai, banda waɗanda annan cikin duniya suna zagaye. Akwai waɗanda zagaye suke su iske inda ake ambaton Allah, su sa fika-fikansu su lulluɓe masu ambaton Allah, suna masu yadda da abin da ake aikatawa, suna ko masu roƙon Allah ya gafarta ma waɗannan da ke ambaton Allah. Mala'iku ga sunan suna ta yawo ko'ina a cikin ƙasa, banda waɗanda suke cikin sammai. To duniyar mafaka ƙwaya gero take, saura suna can inda ba mu ma sani ba. To balle ka je saman farko, ka je sama ta biyu, sama ta uku, har zuwa sama ta bakwai. Sama ta kusa ta kece saboda nauyin mala'iku. Babu inda za ka jefa 'yan yatsunka haka face akwai wani mala'iki yana bautar Allah wannan gurin. To duka sun faɗi sun yi sujuda, ka san girman kan Iblis. Yau ko mahaukata aka tara suka yi yawan haka, kaga sun aikata abu, ai kai ma sai ka yi don ka dace da saura ko? Bahaushe ya ce in ka shigo gari kaga kowa da wutsiya, kai ma ɗaukata ka ɗaura, ko ba haka yake ba? To ka dibi yawan waɗannan mala'ikun, ka dibi ƙira halittarsu. Kuma sai da Allah ya halicce su sannan ya halicci Iblis. Ɗauko shi ya kawo shi cikinsu. Ya ga dukkanin waɗannan mala'ikun sun yi sujuda, amma shi sai ya ce ba zai ba, ya tsaye. Allah ya ce ma mana aka is amartuka, Kai Iblis, me ya hana ka lokacin da na hore ka? Ƙala, sai ya ce ma Allah, ana khairun minhu, wannan da ka ce ai masa sujuda na fi shi. Allah ce, me yasa ka ce ka fi shi? Yace, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ni da wuta ka halicce ni, shi kuma da yumbu. Ka ji illar saba mu horon Allah. Duk lokacin da ka saba mu horon Allah, wawa kake zama. To in ba wuta ba, da wuta da yumbu wane ne yafi? Ƙasa ce fa aka tsima ta koma baka, irin ƙasan nan wadda duk abin da ka shuka cikinta tana yana tsirowa. Akwai growth of microorganism cikinta, min hama'in masnun, ta yi wari, kuma abu bai wari sai akwai activities of microorganisms, waɗanda ƙasa kenan tana da taki. To irin wannan ƙasar ita ce fa aka halicci Annabi Adam da ita. Wuta ko menene amfaninta? Ta ƙona. Tana da wani aiki da take wanda ya wuce ƙonawa? Idan ka ɗauki ƙwayoyin abinci ka zuba cikin wannan ƙasar, tsirowa zai yi. Ka shuka mudu ɗaya, ya fito ya maka buhu ɗaya, an samu albarka. In ka zuba cikin wuta, ƙonewa zai yi. In ka zuba mudu ɗaya ya ƙone, kana kwasan mudu ɗaya, ya lalace kenan. An fahimci wannan? Sannan ko a lahira me ake magudu? Wuta ake magudu. Ba ga mu cikin zafi ba? Muna azumi cikin zafi, ba ga kowa yadda yake yi ba. Ka duba ka ga masallaci ciki, amma fuskokin mutane dube da suka koma. Ko abin dariya aka yi, wani yayi dariya ma tausayi zai baka. So ku duba ku gani, me ake magudu? Annabi ya ce, inna shiddatal harri min faihi jahannam. Tsananin zafi yana daga cikin hucin jahannama. To ka kalli irin wannan. Don haka ka ga wote Iblis. Malamai suka ce wannan ya nuna la qiyasa ma'an nasi, qiyasi ne yayi, ga kuma nasi daga Allah. Allah ya ce ku yi sujuda, shi kuma me sai ya amfani da qiyasi. Su ne ashabu ara'aita, kana ce mai qala Allah ko qala Rasulullah, yana ara'aita, ara'aita, ara'aita kaza, ara'aita kaza, ba ka gani in kace kaza ba, to shi kaza fa. Abinda ake so kawai saminawa a tsana. To ana a haka ya ce ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqtahu min tin. Ni da wuta ka halicce ni, shi kuma da yumbu ka halicce shi. To ku duba ku gani. To daga nan magana ta lalace. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kori Iblis daga aljanna. Ya ce ba abin da ke yiwuwa ba ne gare ka an ta takabbara fi haka, ya girman kai cikin aljanna, ka ci gaba da zama cikin aljanna alhali kana mutakabbiri, bai yiwuwa gare ka. Ukhruj minha, ka fita daga cikin wannan aljanna, innaka minas sagirin, kai kana cikin wulakantacci. Malamai suka ce mai girman kai kanan Iblis ne ko? Duk wanda ke girman kai bai shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai girman kai bai shiga aljanna. Duk wanda ke girman kai bai shiga aljanna. Saboda da girman kai Iblis ya fito cikin aljanna, wanda ya shiga ma ya fito saboda girman kai, na ga wanda bai shiga ba. To daga nan Iblis ya kalli irin ni'imomin da ya baro cikin aljanna, an ce yau duniya. Ya kalli duniya, ya ga irin musibar da a cikin duniya, ya kalli irin wahalar da ke cikin duniya da irin sarautar da ke cikin aljanna. Yanzu fa in kana cikin aljanna ma ka ji ka ɗan gaji, yanzu nan sai ka ji ya ce bari ya ce Dubai ko ya ce China ko.
To cikin aljanna ma, cikin gidanka ma inda kake zaune, gida ma inda aka gine ma ya wuce da nan zuwa Dubai din. Kana cikin wannan falon naka, kana da wata remote control, dan na ɗaya za ka yi sai a gane ka Dubai cikin wani falo. Gida ne ma ba a ko fita cikin gidan ba, ko gate ba a kai ba da nan zuwa Dubai, balle a shiga cikin wani gida na daban, balle har ka kama titi ka ɗan fito ka shakata. Don haka tafiya ce da nan zuwa Jupiter za ka yi, wadda in ka kora jirgi ka ce ta Jupiter, ko bai da ko mahaukacin jirgi bai kama wannan hanyar. Babu jirgin da ke zuwa Jupiter. Bature bai yi wannan jirgin ba, ko bai da wannan technology. To can za ka je ka ɗan shawo iska, da nan ma ka fita wannan solar system, kai wani solar system ka shawo iska. Wata tafiya wadda za ka yi ta fi tafiyar da duk ɗan Najeriya taɓa yi a game ta. Duk 'yan Najeriya tafiyar da muka taɓa yi a game ta guri ɗaya a miƙe ta ta yi guda. Ta wata tafiya da za ka ɗan yi haka tashan iska ta wuce wannan tafiyar. Ga ni'imomin Allah nan, mala ainun ra'at, ba abin da wani ido bai taɓa gani ba, wanda wani kunne bai taɓa ji ba, wata zuciya bata taɓa ɗarsawa ba na ni'imar Allah, gashi nan cikin aljanna. Inda duk sati ma canza ma siffa ake yi, duk sati canza ma siffa ake yi. Za ka yi kyau ka fito, idan ka komo gida, hadisi ne annabi ke faɗi haka, matarka ma sai ta lalaba, wai an ya kome gidana ne wannan. Ka rikirkata tunaninta kwata-kwata. Amma a nan duniya tsofewa kake ta yi ko? Kullum kana ta tsofewa, tsofewa kake ta yi, kana ta tsofewa, tun kana tafi har fata ta tamuke, ta tamuke, duka tayanin muni ya fito ko ina. Zuwa wani lokaci ga ka sai an riƙa ka tashi, ka lalace. Duk yadda ka yi kyau haka za ka koma ko? Sannan ka mutu a kai ka cikin kabari. Aljanna babu mutuwa. To Iblis ya ga an fitar da shi daga wagga ni'ima ta Allah, an kawo shi nan duniya, ya diba gabas yamma, lokacin ko gida babu, ba a gina komi ba cikin duniya, ga ta nan kware da tudun ta ba a gyaggyara, an ga ta nan babu kyawun gani, hakukuwa sun fito ko ina ta yi babu kyawun gani, ina zai shiga ma bai san inda ya yi ba. Ya baro cikin aljanna inda kullun da kiɗa, in ma mai shan kiɗa ne kai ga kiɗa nan na aljanna, in giya kake sha ga giya nan ta aljanna, wanda ake haramta ma giya aljanna wanda ya sha ta duniya. To shi kan ko aljanna ya shiga bai shan ta lahira. Wa ya faɗi haka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.